Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Baba, ina wuni?
Lafiya, lafiya.
Wuni lafiya.
Lafiya kalau fa. Ban gane ku ba, su waye ku?
Mama, maman Luba ce.
Ke ce baban Luba?
Maman Baba Luba budurwar ko Nura? Nur dukanki?
A, ai Nura ba yi da budurwa. Nura ko ina baya zuwa, don ga miki dare da rana muna nan tare da shi. Ba yi da wata budurwa. Ƙarya take yi.
Ke da baki sani ba?
A'a, Nura bai da budurwa.
An fi shekara ku Nura yana zuwa gurin ɗata.
To ni ban sani ba. Nura ni na san ba ma rabuwa da shi. Dare da rana muna nan tare da shi. In Nura duk inda za a yi na san inda ya tafi.
To in kika bingire baccinki, tafiya yake yana laɓa in na aka tafi wa markaɗe sai ya bi min yarinya, kaiwa niƙa ya bi min yarinya, daidai siyo magi sai ya bi ta, daidai ta ebo min ruwa ma Nura sai ya bi ta ya makale ma yarinyar nan, sai dai idan ban aike ta ba. In kika kwanta baccinki fita ke
Ke kar ki ƙara cewa da Nura yana bin yarki. Kin ji ko?
Saka ta a kwana yana mata banganin banza. Ni yanzu ban sanya ake ciki bai, ya ɗauke ta ko sun haɗa baki shi da wane ne ne, gashi na ba.
Yawwa, Nur jikanki saurayinta ne. To yanzu zargin da muke yi, yana ɗaya daga cikin mutanen da suka sace ta.
Suka sace.
Suka sace ta. Mun je gurin mahaifinsa. Mahaifinsa nan ma dai mun masa magana da shi ma ya ce bai san maganar ba. Shine aka ce ai kullum ma yana nan gidanki a matsayin ki kakar shi.
Lalle zan ci ubanku gaba ɗayan ku yanzu, wallahi wallahi. Ke ce uwarta?
Mama, bara ki ji. Zuwa gunta yake yin suna hira, ko aikenta ne sai ya tare ta, ko tsohuwa sai ya tare ta. Saurayinta ne san ta yake, kuma yanzu gashi ya kora mata kuma ya zuga ta, ya san inda ya kai kina cewa.
Kuma mama,
Iskan yaro ake
mama, ba a zagi gaban hukuma. Ba a zagi gaban hukuma, mama.
Kai hukuma ne?
Ni ɗan sanda ne. Mama, abin da take gaya miki magana ce ta gaskiya. Gaskiya ce maganar ta.
Kai waye kuma a yan uwanta?
Ni ɗan sanda ne, ba ɗan uwanta bane, ba komai nata ba, amma mu jami'ai ne. Domin mun sha zuwa can gidan sunuran ma wajen mahaifinsa muna masa wannan kes ɗin. Shi ma ya ce bai san maganar ba. Yasa aka ce mana yana nan gidan kakarsa. An ce kusan ko da yaushe nan yake zuwa gurin kakarsa. To mu so muke, mama, ba wani so dogon bayani muke so a ja ba. Kamata yayi ku same shi, duk abin da ya kamata, idan tana raye wannan yarinya da ya ɓoye, to ya gaya mana ya fito da ita. In kuma ba ta raye ta mutu, to ya tabbatar mana da cewa ta mutu ko bata mutu ba. Haka muke buƙata maganar ba. Shi yasa muka ci to an ce mana yana yawan zuwa nan gidanki.
Ba yana yawan zuwa ba, a nan yake, a nan gaba na yake, a nan yake.
To shi yasa muka ce dama za mu zo mu same ki kafa da kafa, ke mu same ki akan kes din Nura. Magana duk da ta faɗa haka yake, magana ta haka take. Nura haka yake. Dan akwai yarinyar, wannan yarinyar da ake magana ma ai kusan kwanakin ta nawa bata nan. Shi muke zargin cewar shi ne ya sace ta. So muke ki bincike shi Nura din, ko in tana mace ma ya gaya mana cewa tana mace, in kuma ba ta mace ya gaya mana tana raye. Saboda mun neme shi, mun neme shi mu kama shi, a duk inda muka je sai a ce mana baya nan.
Kai kuma waye a yan uwanta? Shine ka zo ka shigo min gida saboda
Ni na kai kara hukuma, mama, saboda ku dole hukuma su shiga. Nuranki ya ɗauke min yarinya, ban san ina ya kai min yarinya ku dole in je kai kara hukuma, kuma aka zo gare ki. Ya ba mama. Ke kina son jika kuma ni ta ban so ta ba, ta ce.
Ke da Allah karki dame ni. Ni da gidana sai a shigo min gida.
Duk da a gidanki ne mama, tabbas mun shigo gidanki, amma a matsayin mu na hukuma muna da right ɗin za mu shigo gidan kowane ne.
A'a, ba ku da shi.
Muna da wannan yancin kuma a rubuce ki wannan doka ce dan mu a matsayin mu na jami'an tsaro inda doka bata abin nan ba, shi sa muka je har kotu ma dama da muke ma ko da takardar kotu ce aka kawo sammaci ne wannan, ba magana ce ta wannan ba, magana ce ta kotu kawai mu haɗa a kotu.
Ko da yake ai ba ne ka ba ba, tabarma ka ba.
To takardar kotu ce mama a hannunki, don wannan jikan naki in ba da kotun ba.
Har dai da ban iya karatu ba, ban san komai ba, amma dai na gaza ne.
Ko na karanta miki ne?
A'a, za ki iya karantawa. Kai ungwana ka, ke ma ungwana ki, ku tashi don ubanku ku bar min gida. Ko Wallahi ku Wallahi ku daga nan ku tafi da ni ku kai ni kotu.
Mama? Kika yaga takardar kotun? Takardar kotun?
Lallai ma mama.
Kinga.
Ku tafi da
A rabu da ita kawai, mu je kawai.
Mama tana
Ashe kuna ji yan banza, haka kurin an kwaso Tsofaffin rubabbun ƙwauruka an zo an kawo min ƙarar Nura. To ban san Nura abin da yake ba kenan. Nura a gidan nan yake kwana, a gidan nan yake ko ina ya je ya dawo na sani. Ido na na kan Nura. Yanzu yanzu nan yaron ya wanka ya fita. Sannan a cewa an kawo min wata takardar kotu, kotu ko da ku da kotu. Yan banza. Haka wurin ni ake kawo wannan irin wannan iskancin a ce za a tsanan min jika. Wallahi ba wanda ya isa. Idan kun je wajen ubansa ya yi maku lakwalako, to ni nan ba magana lakwalako. Wannan ɗan sanda, wannan ɗan sanda, Allah ne ya taimake ka. Wallahi da na sharara maka mari. Mutanen banza, mutanen wofi. Yarinya gantalalliya, an ba gantali ba, ya za a yi tabi namiji ta tafi yawo, sannan ku taho gidanmu ku ce wai kun zo neman ta ko kun zo neman Nura. A uban Nura kuka zo nema, ba Nura ba. Ai su ba su san ni ba ne ba, labari na suke ji. Wa yau sun taran ma dai wallahi tallahi mutanen ba sa nan. Ai wallahi da kun da Hawan, na rantse da Allah da Annabi, daga kai har uwarta da sai kun kwashi kashin ku a hannu. Dan wallahi tara muku mutane zan yi. Mutanen banza, mutanen wofi. Wani ɗan sanda, ɗan sanda haka zo ƙoƙo ko yunifom babu, ka zo min gida ko yunifom, ai ni ɗan sanda ne. A ɗan uwarka ne, ba ɗan sanda ba. Mutanen banza, mutanen wofi. An je sawa Nuran nan ido, an sa mai ido, kuma wallahi kowa sai ya ci kanshi. Aniyar ku ta bi ku. Ba abin da ya aikata sai a ce wai Nura yayi, Nura yayi, Nura yayi. Ni na ji ma daɗin suna ne yasa ake cewa Nura yayi, Nura yayi kaza, Nura yayi kaza. Aniyar ku ta bi.
Har yanzu ba samu ba. Wayo, wayo, wayo Allah. Har yanzu ba gano.
Haba Nur, kaga halin da ka riga ka saka ni ka jefa ni ciki. Mun yi abu da wasa kawai ya riga yanzu ya zama gaskiya. Kana ganin auren nan da zan yi yanzu shikenan, wanda zai aure ni ya ce ba zai auri bazawara ba. Dan Allah dan Annabi, abin da kai mun kamun adalci.
Haba Indo, ke yanzu wannan abin ke ma ina ganin ki mai hankali zaki tsaya wannan abin yayi tasiri a kanki? Da kayan abu da wasa? Da wasa? Haba Indo, haba. Shi ma dai kawai ina ga yana da wata manufa ne a kanki, shi yasa ya bujuro miki da wannan. A ina aka taɓa irin wannan abin, Indo?
Ba wani, ni dai duk wannan halin kai ka jefa ni. Ruwanka ne yanzu ka je ka same shi, ka lallaba shi, a san yadda za a yi na samu na aure shi. In kuma ba haka ba, wallahi tallahi in na ji daɗi na ji daɗi, in na ji daɗi ka ji daɗi, in wahala ne wallahi kowa za ta shafe shi ne.
Haba Indo, wai daman ke ma haka kike? Wai haka tunanin naki ke ma yake? Wannan abun har abun da za a zo a kai ne a ce wai ya zama wani babban abu, ƙaramin magana kuna ƙoƙarin kuma da ita babban magana.
Wallahi wallahi ka ji na rantse, idan har muddin baka je ka same shi ba ko in ban tattaro kayana na dawo gidan mun zauna an yi zaman auren ba.
Kin ga, ki rufa mun asiri. Kin gani yanzu ina kan tsiraɗin zan yi aure ne, akwai wadda nake so zan aura, don magana har ta fara ƙarfi a wajen kakata. Ba na so ki zo ki kawo wani abin da zai zo ya sa ki sa in rasa wannan abin. Dan Allah dan Annabi, duk abin da zamu ki bari idan na fito mun haɗu sai mu.
Oho, kanka ma kama sani ko? Baka damu da damuwa ta ba, sai kanka kake faɗa.
To me abin damuwa? Wannan abin damuwa ne? Haba Indo.
Ka rufe mun baki, kaga a yadda na fusata nan zan iya zazzabga maka mari.
Mari?
Sosai.
Allah baki haƙuri.
Ka ji dai abin da na faɗa
Na ji, Allah baki haƙuri. Kai, wallahi kin zo kin same ni a lokacin da ina biyayya ne, duk wata hanya ta zaman lafiya ina ƙoƙarin ya za a yi na ga an tabbatar da cewa na nutsu, amma wallahi ba dan haka ba tuni na jima da tsinka miki mari na shau da ki. To yanzu duk yanda zan yi in samu shiga a wajen kaka ta tabbatar da na yi hankali domin ta bani a bani auren Hajara shi nake yi, amma ke raina yawo zan zo har wajen auren taki. Kai, har ma ni na ma fasa zuwa kan ƙara haɗuwa da yarinyar nan ta min kerere dan na ga ta fusata alkur'an.
Kun ga ashe, ashe laba-laba ta tafiya.
Sannu mama, kaka.
Yawwa.
Kaka, an tashi lafiya?
Kin ga, ko ki ce min kaka, ko ki ce min mama, ko ki ce min inna, duk ɗaya ne ne a gurina. Ai lokaci ne yayi.
Bari dai in fara aje miki kaka, gashi wannan tsaraba ki ne.
Tsaraba ta. Yan nan. To ke kuma daga ina kike?
Ai kaka, ni ce Hajara.
Hajara. Hajara, to ai ne ban. A nan unguwa kuma kike?
A ina can ƙasa, ni budurwar Nur ce. Dama ya gaya min cewa ba zai iya gaya miki ba, shine na ce to ni bari na zo na gaida kaka.
Shine aka kawo min wannan abun arzikin. To na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. To ke, to ai Nura bayi da budurwa. Ke yanzu tsakaninki da Allah kina ji sharrin da ake wa Nura a unguwar nan, a garin nan? Ana cewa ɗan iska ne, tsinanne ne. Eh? Duk ke baki ji ba, har ke kika zuro kafa kika taho guri na kenan kakarsa. Watanni za ki raba ni da nawa mijin, ke ki ɗauke shi ko? Ke har kika ga kina son shi?
Ba haka bane kaka, wallahi wa'annan mutanen duk sharri ne. Ni ina tare da Nura, na san halinsa, na san waye Nura. Dama yana ta ce min ya kasa gaya miki, ni dai na ce bari na zo na gaida kaka.
Nuruddini ruwan daɗi, Nuruddini ɗan albarka, ɗan kirki. Ai ni na san dama Nura ba zai iya tunkara ta ya ce da ni yana so zai aure ba. Ba dai yanzu ba. Amma ke ma na ganki kina da hankali. Na ganki kamar gidanku ana koya muku abun kirki. Na yadda za ki auri Nura. Amma fa gaskiya sai kin ɗan jira. Kin ji ko?
To.
Eh mana, ki ɗan jira. Ni ba yanzu nake so in rabu da Nura. In ya aure kin ga ya bar ni kenan, tunda gidan shi zai koma.
To kaka, mu ba sai mu zauna a nan ɗin ba?
A'a. Ga ni ga ku.
To kaka, ni ai harin nan da ake ta kawo Nura ne, ai ta maganganu akan shi ne kaka, gwara kawai in dai kin riga kin lamunce shi kenan kaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya miki albarka.
Amin.
Zan amince.
To kaka.
Amma ki bani lokaci in yi shawara. Mu zauna da Nura mu yi shawaran mu. Sannan sai in aike shi ya gaya miki.
To kaka, Allah ya ja da nisan kwana. Allah ya ƙara lafiya kaka.
Amin, amin.
To ba yawa, ni bari na tashi na je kaka.
Ke ki daina cewa ba yawa. Ai wannan shine mai yawa. Haba jama'a. Ya za a yi ki ce min wannan ba yawa?
To shikenan kaka, a huta lafiya.
To na gode. A gaida umman ko?
To za su ji kaka.
Na gode, Allah ya tsare.
Amin.
Na gode. A ai duniya kenan dama. An ce idan wani ya ƙi ka da yini, wani da kwana yake neman ka. Ni na san Nura ba zai rasa masoya ba, kuma haka maƙiya ma dole ne a zauna da su. Ke kin ga yarinya arziki, ko ya fita ko yana nan a ɗaki. Nura! Nura! Ina jin ya fita. Ai da ya zo ya ga abin arziki. Kai, kai, kai. Wannan yarinya ya albarka, ya kirki. Wallahi wannan to Allah ya sa da shi za a yi Nura. In Allah ya yi za a yi da shi sai ki gani an yi. Wallahi.
Gidan kaka ta kin fito.
Ai wallahi Nur, na zo na gaida kaka ne. Kaka, ka ga yadda muka gaisa da ita faran faran, wallahi ne kaka ta burge ni.
Allah
Wallahi. Kaka mata ce dai babu matsala, za mu yi aure ni da kai.
To ai baki san wani abu. Ai in dai za ki so kakata, to ba abin da ba za ta iya miki ba. Kuma ni ma in dai tana raye ba abin da ba zan iya yi a kanta.
To ai ni Nur haka na cewa kaka ma, me zai hana mu zauna tare da ita? Sai ta ce ita bata yadda ba tun da kana da gidanka. Amma ni na so ma mu zauna tare da ita.
Haka mutuniyar kirki kenan. Ke ai a duk duniya ina ji da ita. Shi yasa fa na baro gidanmu fa na dawo gidan kaka.
Nur, dan abin da na ga mata kaga murna?
A kawu, ina wuni?
Nur. Wace ce wannan?
Budurwa ta ce.
Budurwarka? Nur, yanzu abin ya bar can, na fuskanci abin naka ya ƙara yawa. Wato abin ma da kake a waje yanzu ya dawo har gida.
Ok, kai kullum buƙatar ka wannan baiwar Allah ka janyo mata magana ko? Ke kuma kin tashi tun daga gidanku, kin ɗauko kafa kin zo har gidansu kin biyo shi. To na rantse da Allah ba anan ba. Wallahi ba anan ba. To yanzu ke me ke gani a gurin wannan mara yake magana cewa kina son sa? Menene abin so? Me abin burgewa? Shi a matsayinsa nawa? To na rantse da Allah, barin ga maka wani guda ɗaya. Da ka zo ka janyo mana magana a nan, na rantse da Allah gwara ka tattara ka tafi can gidanku. Komai me zai a cikin ɗaya ai. Ba a nan ba, kuma zan shiga ciki zan same ta, zan karanta mata duk abin da ake yi. Wannan wani tsari ne daban. Wallahi kafin da fito kuma gurin nan, kar ku ce ban gaya muku ba. Ke ki nemi hanyar gidanku. In zai je same ki a can, ya same ki a can. Har sai ka zo ƙofar gida. Wato kai dai ba za ka daina kawo mana abin faɗa ba ko? Nur, yanzu kana ganin haka shine daidai? Duk abin da ka jajibo tsohuwan da ka kawo mata. Wato mu hankalin mai tashi, kai babu ruwanka. Ke kuma kin zo kin biye masa. Me kika gani abin so a gurin wannan da har zaki damu da shi? Ki ɗauko kafa tun daga gidanku ki zo har gurinsa.
Haba kawo.
Haba kawu, ni kake ga yau haka? Haba kawu, to ka cire kawun ma kawai tunda har ta kai ga haba. To barin gaya maka gaskiya, ke ma barin gaya miki, wannan abin ba a nan ba. Kuma in za ki nemi miji, ki nemi miji. Wannan ba mijin auren ki bane. Na gaya miki gaskiyar magana. Kuma abin da nake so da kai, ba a nan za ku zo kuma wannan abin ba. Ka tattara ku nemi gurin da ku tafi, ko ka tafi can ƙofar gidansu, ko kuma ku tafi wani guri na daban. Kuma wannan abin da kake gani, wallahi ba shi kenan ba. Ka je abin da na gaya maka. Ke ki nemi hanyar gidanku. In zai je same ki a can, ya same ki a can. Na gaya muku gaskiyar magana.
Sai har zagin banza ne, ya je ya haɗu da kakar tamu.
Wai waye wannan ɗin ne?
Kanin babanmu ne, in a cikin gidan ne bai isa yayi wannan abun ba.
A wai dama kanin babanku ne?
Eh, kar ki damu, kar ki damu, duk wannan abun da yake yi duk yana yi ne. Kuma wallahi sai ai mazan katangar ƙarfe da shi.
Kar ka ma damu, ya ma ci gaba da zama a gidan. Ni fa shi ya saka ga na yi wa kaka ta yin mu zauna a cikin gidan nan. Kar ka damu, wallahi idan dai har na riga na aure ka ko wallahi duk abin da kai ni ko da yaro a gidan ma ba zan aike shi ba, shi zan ringa aika. Ai ya tsokano wa kansa.
Kin mun daidai, kin mun daidai wallahi. Ni dai ƙoƙarin da zaki a nan shine ki ƙoƙari duk yanda za a ki faranta wa kaka, ki sota, ki kaunace ta.
To Nur, kaga
Wannan karan kaɗan miya. Ɗakin sa ma za mu karɓa mu zauna, ɗakin sa za mu zauna. Wallahi in ya ga dama ya dawo zaure ko ya koma can gidanmu da zama. Idan kuma ba haka ba, ɗakin zan ce ɗakin sa nake so wallahi.
Ai kar ka damu, ni fa kaka na samu karɓuwa.
Allah baki jawo shi ba.
Ni ban ji komai ba wallahi, abu da zan rama.
Yawwa sweetie.
Ai zan rama, mu je ka raka ni kawai.
Ba matsala sweetie. Kawo ta nan.
Eh, an gaza gane na dila bayan ta shiga.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Ana ta lazimi.
Sai ai lazimi.
Ana ta lazimi.
Eh wallahi.
Sanda ƙoƙari.
Auta.
Ya gidan?
Sanda zuwa.
Ya na same ki?
Wallahi lafiya ƙalau.
Madalla.
Sannu.
Yawa. Wannan wani abu nake tafa da shi yanzu. Wannan yaron Nur.
Kai, kar ka.